أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر أقواتها وأجالها بقوله كن، واصطفى لهم الدين الحق، شهد بنفسه بالألوهية والربوبية. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة للعلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسه بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، فشهدوا على أنه ربهم. وأصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته على طهار على أبرار وخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى سائر الصحابة وأزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Assalamu warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu a wannan lokaci mai ɗumbin albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka, wanda idan ban manta ba a azumi wanda ya wuce na baya mun tsaya a ayan da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa iz annal baita musabatan lin-nasi wa amnan wattakhizu min maqami Ibrahim musalla wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an tahhira baiti lit-ta'ifina wal akifina wa ruk'i sujud. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce yayin lokacin da muka sanya ɗakin Ka'aba ya zama musabatan linnas, gurin fakewar mutane, wa amnan, ya zama shine guri wanda mutane za su je su aminta. Allah ce to kuma wattakhizu min maqami Ibrahim musalla, ku riƙa maqami Ibrahim ya zama nan ne gurin sallan ku. Allah ya ce kuma wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'il an tahhira baiti lit-ta'ifina wal akifina wa ruk'i sujud. Kuma muka umarci Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail alaihi salam bisa ga su tsarkake ɗaki na ɗakin Ka'aba ga masu ɗawafi da masu zama a garin, wa ruk'i sujud, da masu ruku'u da sujada, bi ma'ana kawai almusallin, masu yin sallah su ake nufi. To da wannan ne wannan ayar, da wannan ne qala ba'dul arifin, shashin wasu arifai suka faɗa a cikin littafin Manafil Qur'an na Sheikh Abubakar bin Hassan Al-Wattad, ya ce duk wanda yake son ya tashi ya yi ƙiyamun laili da daddare, ko ya yi wasu nafilfilin, ko dai ya yi abin da Allah ya yarda da shi, in ya ga yana yawan mantawa baya iya tashi, to ya karanta wannan aya: wa izza annal baita masabatan linnasi wa amnan wattakhizu min maqami Ibrahim musalla ila akhir al-aya. Ka karanta ta tab amma so bakwai kafin kai bacci. In ka karanta so bakwai kafin kai bacci, to insha Allah lokacin da kake so sai ka tashi kai wannan ibada na Allah in ka karanta wannan aya, in ji wa'annan shashin arufan. To suka ce wannan aya kenan lakaninta. To a yau insha Allah Za mu ci gaba daga inda muka tsaya, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa iz qala Ibrahim rabbi ja'al hadha baladan amina. Al-ghamma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa misa ga ƙaulin Annabi Ibrahim alaihi salam cewa Annabi Ibrahim ya ce Rabbi, Allah ya ce wa iz qala Ibrahim, yayin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya faɗa ya ce Rabbi, ya Ubangiji, ij'al haza baladan aminan, ka sanya wannan garin dukkan shi zama gari ne amintacce. Kaga Ka'aba ta zama amintacciya, ita ma kanta garin Makka ta zama amintacciya, an roƙan mata zama amintacciya. Ya ce ya Allah, ka azurta su minas samarat, daga 'ya'yan itace, man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wanda suka yi imani daga cikinsu, Allah ka azurta su daga wannan 'ya'yan itace. Ƙala, Allah kuma ya ce mishi ai wa man kafara, har wanda ya kafirce ma zan jiyar da shi daɗi. Ka gane garin amintacce ne, kafiransu za ka same su mara dukiya. Kaga saboda addu'a da Annabi Ibrahim ne, Allah ce har kafiran ma su haɗin sai sun samu, amma su Allah ya ce fa umarci uhu qalilan, zan jadda su daɗi yanda ya dace da su. Sun ma'atahu ila azabin nar, sannan in je in koma da su zuwa ga azabi mai tsanani. Amma kaga wannan ayo bai masir ya munana makoma. Kaga dai duk Allah ya ba su, amma dai makomarsu ta munana, tunda sai sun je wutar jahannama. Kaga ko babisal masir, ta munana makomarsu. To wannan aya rawa an waito lamma da abi haza du'a amara Allah Jibril faqtala at-ta'ifa min Sham fadafa biha hawla al-bayt usbu'an fasumiyat da'ifa lizalika thumma anzalaha at-tahama wa kanat al-makka wa ma yaliha hina zalika kafran la ma'an wala nabat fiha, la ma'an wala nabat, فبارك الله فيما حولها كالطائفة وغيرها وأنبت فيها أنواع الثمرات على ما يأتي بيانه في سورة إبراهيم إن شاء الله. To wannan aya dai da muka ji rawa, malamai sun rawaito suka ce lamma da abi haza du'a, yayin da Annabi Ibrahim ya roƙa Allah da wannan addu'a, ya ce rabbi ji'al haza baladan aminan warzuq ahlahu min as-samarati man amana minhum, haƙaƙin ayan nan da ya roƙa Allah, sai Allah amara Allah Jibril, Allah sai ya umarci mala'ika Jibrilu faqtala at-ta'ifa min Sham, aka ciro garin Da'ifa aka daga cikin Sham, domin Da'ifa ai tana cikin Sham ne, sai aka ɗauko ta daga cikin Sham aka kai ta garin Makka. Faɗafa biha haulal bait usbu'an, aka yi ɗawafin Ka'aba da ita, aka yi ta kewaye Ka'aba da ita, sai da aka yi sati ana kewaye Ka'aba da ita. Mala'ika Jibril Allah ya ce haka, kuma sai ya yi. Daga nan sai ya ɗauka garin Ɗa'ifa aka sa ta a can wani gari, wanda wannan garin da aka sa ta ita ce Tuhama, wanda a Tuhaman nan kuma ƙasansu mai albarka ne, duk shukan da aka yi sai ta fito ta tumbatsa ta yawa. To sai sa aka soke ta anan, ya zama na kuma duk shukan da aka yi yana fitowa yana yin yawa. In sun gama su za su kai mawa, kaga 'yan Maka za su kai mawa. To.
To sai sa ma wannan gari aka ambace ta da cewa an ɗauko ƙasar Ɗa'ifa, saboda wannan ɗawafin da aka yi, ɗawaf Ɗa'ifa, ɗawafin da aka yi da ita, sai sa aka ambace ta da Ɗa'ifa. Kuma duk shukan da suka yi sai su kawo garin Makka, su kawo garin Makka. Su kuma garin Makka ka san nama su ba sa shuka, kaga sun kasance sun samu abubuwan ci da za su yi, sai sa su ba shukan da za su kawo musu ake yi. Kuma ba inda za ka je ka ce wai baka same su ba, baka samu wani abun ba, kuma gashi su ba shuka ba, kai daga Allah, saboda wannan addu'a da Annabi Ibrahim ya yi. Kuma wanda duka bayanin wannan zai zo ne a cikin suratul Ibrahim in Allah ya zo, duk za mu ji bayanin yadda aka yi da yadda har ita kanta garin Makka ma abubuwan da ta fara fito da shi na wanda ake tsirawa ake shukawa, ya zama na cewa ba ma su ba, waɗanda suke kusa da su su ma kansu suna albarkata da wannan shukan su ma da ake kawo musu, su ma suna samu. Ya zama yanzu komai suna da shi. Amma a da kafin daɗin, kafin Annabi Ibrahim ya wannan addu'an, da su har ruwa suna fara ruwa, rashin ruwa dai suna yi da abinci. Amma kawai tun da Allah ya haka sai ya zama na cewa suna da na sha kuma suna da na ci. Allah ya albarkace su. Annabi Ibrahim ya addu'a kuma Allah ya amsa. To da Annabi Ibrahim ya ce Allah ij'al hadha baladan aminan, ya zamo gari ne amintacce, ai bi ma'ana ai min alqahdi wal jarabi wal garat. Wa qad ajaba Allah du'aahu faj'alahu haraman la yasfiku fihi damul insan wa la yadhlimu fihi ahadun wa la yasadu sayduhu wa la yuqtala khalaf. Cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da garin Makka aminan, amintacce, aminal qahaɗi, Allah ya tsare su daga fari wal jarabi da fako, domin mun san da fako shi ko akwai ruwan ba amfani, shuka dai ba za ta fito ba. To amma da suna da wannan, to sai Allah take tsare su da shi. Suna da ruwa ne, in ruwa ne akwai, Allah ya tsare su daga rashin ruwa, kuma Allah ya tsare su daga fako, kuma Allah subhanahu wataala ya tsare su daga kai hari. Ba wanda dai mutum zai ce wai ya taɓa ganin an kai magarin Makka hari, babu wannan mutumin, ba ma ranan ne, kuma ba a taɓa yin ba, ba za a taɓa yin ba, saboda wannan addu'a na Annabi Ibrahim. Domin mun dai san cewa dukkanin 'yan Amerika da shaidancinsu da harin da suke kawowa gari-gari, ba a taɓa jin sun ce sun kai magarin Makka hari ba, wai sun kai mata hari ba, ba su isa ba. Saboda dai wannan addu'a da Annabi Ibrahim ya ce Allah ka sanya ta aminan ne, ya mana cewa ita garin Makka har ciyawanta ba a cirewa, yadda ka gan shi haka za ka ƙale. Kuma sannan ita garin Makka ya zama na cewa namomin dajin su a kuɓuta suke, sun kuɓuta, ba wanda zai ce wai kai ya fa wato kaza bari ya kashe ina wannan, ba wannan nan garin Makka. Komai fa yanzu kwai amintacce yake a garin Makka, ko zalunci ba a yadda kai ba. Amma kai fa kakka ce ka yi zalunci wai kuma ka gudo garin Makka wai ka kuɓuta. A wannan in ka duke shi ka rama haƙƙinka, to nan baka yi laifi ba. Amma dai ko ka ce za ka zalunta mutum maka komai ba, ai wannan baka ma isa ba, ko ka kashe rai, babu wannan. Ita dai garin Makka amintacciya ce kawai. Abdullahi bin Abbas ya ce abin da kawai za ka iya cirewa na garin Makka, ya ce illal izkir, shi ne kawai za ka iya cirewa. Abin da za mu ga ƙauye kaba wanda za ga yan ƙauye suna yi irin na ana sa a maimakon labule haka za ka gan shi, to irin wannan shi ne kawai ya kamata ma ka cire shi ma ɗin, ba don ka siyar ba, kawai don ka sa a ɗaki, shi ne aka halatta cire shi, inji Abdullahi bin Abbas. Annabi Ibrahim ya roƙi Allah ya ce Allah warzuq ahlahu minas samarat, ka azurta wa'annan 'yan garin Makka minas samarat, daga 'ya'yan itace su futa haka da Allah ya azurta su da shi. Walhasilu dai shine anna Ibrahim Lamma qala Allahu lahu inni ja'iluka lin-nasi imama qala min zuriyati dalaba an yakuna min zuriyatihi man huwa kazalik fa ajaba Allahu bi annahu la yanalu ahaduhu zalimin. Falamma bana al-bayt wada'a li ahlihi bi rizq min as-samarat khassasa da'awatihi bil mu'minina minhum qiyasan minhu rizq ala imamati wa khawfan min raddi da'awatihi idza ammama falaqanahu Allahu qawluhu Allah ta aifa man kafara fa umatuhu qalila. Shi Annabi Ibrahim dalilin da yasa ya ce kai Allah wanda suka imani zaka ciyar mina samarat, me yace? Man amana minhum, Allah waɗanda kai suka imani. Dalili shine lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce mishi ne ja'iluka linnasi imama, Allah me yace? Min zuriyati, Allah zuriya na kaf kai. Sai Allah ya ce mishi a'a, azzalamai ba za su samu ba. To sai yanzu ma da zai roƙi Allah sai ya ce to Allah banda azzalamai waɗanda suka imani kawai. Sai Allah ya ce to yanzu kuma azzalaman ma sai an ba su. Shi dalilin da yasa haka yana tsoron ya haɗe ne Allah ya koma mishi da addu'an shi a hana han mu'minan. Da ya sa ma bai haɗe ba kawai sai ware ya sai mu'minai kawai. Sai kuma Allah ya ce to har kafiran ma zan je da su, amma Allah ce kalilan yanda ya dace da su dan daidai zan ba su. To kagan dalilin da yasa Annabi Ibrahim ya ware kina, ya ware addu'an shi bai haɗa da kafiran musulman ba. To da ya ce man kafara fa umatti'uhu qalilan wa qara Ubayy bin Ka'ab wa Ibn Ishaq. Shi wa'annan Malam Ibn Ka'ab da Ibn Ishaq sun karanta da cewa fa umatti'uhu bi ma'ana cewa da dilalatan ala anna alqawl huwa min Allah, wa kazalika qara'a sab'a ma ada Ibn Amir fa innahu sakana al-mim mukaffafata fa qala fa umti'uhu, cewa Malam Ibn Ka'ab da Ibn Ishaq sun karanta wannan aya ne da fa'umatti'uhu, kamar yadda duk waɗannan mutane bakwai me muka ji can baya manzo Allah ya ce lalle wannan alƙur'anin an saukar da ita ne misaga saba a haruf, misaga harfa guda bakwai. To duka masu kira'an nan guda bakwai sun tafi akan fa'umatti'uhu. Mutum ɗaya ne ya ce a'a, shi ya zaƙula kanshi. Malam Ibn Amir ya ce shi ba ka zai karanta ba, shi sai shi ne kawai bai da ba, amma da a ce har da shi ka sun cika duka masu kira'an nan bakwai sun yadda a fa'umatu, amma shi sai ya karanta ya ce fa'umti ahu kalilan, shi aka yi karanta. Kaga cewa wa haka Abu Ishaq Az-Zajjaj anna hazal qawl yana nuna fa min Ibrahim kenan fa. Wa qara'a fa'amti'uhu bi fathil hamza wa sukunil mim, ya faɗa ya ce wa man kafara fa'amti'uhu qalilan summa tawhu ila azabin nar, shi aka yi karanta shi. Kaga bi ma'ana yana nufin cewa Annabi Ibrahim ne faɗa haka. Su da suka karanta haka suna nuna cewa Allah ya faɗa. To amma shi yana nuna cewa Annabi Ibrahim da alil mu'minin wa alil kafirin. Shi ya nuna cewa Annabi Ibrahim ya muwa mu'minai kuma ya muwa kafirai duka ya haɗa ne, inji shi Ibn Amir. In aka karanta irin nashi yadda ta fito haka yake nuna. Yana nufin Allah ka ba mu'minai su ma Allah ka ba su, amma Allah ka jinkirta musu ranar tashin alƙiyama, Allah sai ka koma da su zuwa ga azaba mai gadadi. Shi yana nuna Annabi Ibrahim ne faɗa wannan magana. Allah ce to dai ko an yi duk dai an ba su mu bi isal masir, mu koma ta munana a ƙarshe wuta fa za su koma. To kaga mu kuma ai ta munana, ai mustofiyatul lissam kamar yadda muka ji baya. Mu bi isa tana tsayawa ne a matsayin zam na zargi. Wannan idan kaga an ce maka bi isa tana tsayawa ne makofin zargi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa iz yafu Ibrahim al-qaida ala gamma bismillah.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك السميع العليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa iz yarfa'u Ibrahim alqa'ida min albayt wa Isma'ila rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Cewa wa iz yarfa'u Ibrahim alqa'ida, yayin da Annabi Ibrahim ya daga alqawaida, ma'ana cewa ginshiki na Ka'aba da Annabi Ibrahim ya ɗaukaka ta, min albayti, na ɗakin Ka'aba, da shi da wane? Wa Isma'il, da shi da ɗansa Annabi Isma'il alaihi salam. Sai suna yi suna cewa rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana, innaka antas samiul alim, lalle Allah kai ne as-sami'u mai ji, al-alim masanin sa komai da komai. Suna yi suna faɗa haka. Shi Annabi Ibrahim da shi da ɗan shi kenan, in ji Allah. To na nan gurin malamai suka ce domin li'annal qawa'ida da Allah ya ce Annabi Ibrahim shi ya ɗaukaka alƙawa'ida, ginshiki. Domin cewa idan aka ce rafa alƙawa'ida, ƙwa'ida nan ai asasuhu ake nufi, asasuhu abin da ake nufi kenan, ginshikin shi ya ɗaukaka shi, ginshikin Ka'aba. Domin la'annal ƙwa'ida kanat qad intakasat fa atla Allahu alaiha, fa atla Allahu Ibrahim alaiha. Cewa domin cewa ginshikin Ka'aba ta dudduge, domin lokacin da mala'iku suka yi sama da Ka'aba, kowa fa ya manta ina wai Ka'aban ma take, balantana ya ƙara gina wata sitin gurin. Sai Allah ya nuna ma Annabi Ibrahim shi kadai nan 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 a nan Ka'aba take, ga sitin gurin. Shi kuma daga nan sai ɗaura shi da ɗan shi inda take a nan suka ɗaura ta suka gina ta. To amma fa kan mu da Allah ya ce ya ɗaukaka ƙa'ida mu shawai shi ya fara gina ɗakin Ka'aba. Kaji karnaha min qabl, mun ambaci wannan a can baya, can baya inda wani mawaƙi yake faɗa cewa lallai ba Annabi Ibrahim ba ne fara gina Ka'aba ba, domin akwai mutane 10 waɗanda suka gina ɗakin Ka'aba. Ya faɗa ya ce bana baitu rabbil arshi ashirin fa khudhuhum mala'ikatul lahil kirami wa adamu wa shaysun wa Ibrahim summa amalika wa sayyu quraishin ba da hazaini jirhumu wa Abdullahi ibn Zubair bana kaza bina ulli hajjajin wa haza mutammimu. Ya ce waɗanda suka gina ɗakin Ka'aba ashirin mutane 10 ne, ko su kuje. Na farko mala'ikatul lahil kiram, mala'ikun Allah masu girma, wa Adamu da annabi Adam ya gina, fashe su da annabi Shisu, wa Ibrahim da annabi Ibrahim, summa amalika, sannan amalika, Kusayyu ya gina, Ƙuraishawa sun gina. Bayan haka su ma Jurhum suka zo suka gina, da Abdullahi bin Zubair shi ma gina ɗakin Ka'aba. Sai kuma bina'ul Hajjajin wa haza mutamimu, sai ginin Hajjaj shine na ƙarshe ginawa. Amma shi ma ɗin fa na Hajjaj shi ma an so a ƙara rushe shi ne, kamar yadda ya zo cewa la'annal, kamar yadda ya zo gawa fit tamhid li ibn Abdul Barr anna Haruna Rashid zakara li Malik bin Anas annahu yuridu hadamu ma bana al-Hajjaj min al-Ka'aba. Faqala lahu Malik ناشدتك الله يا أمير المؤمنين ألا تجعل هذا البيت ملعبة للملوك، لا يشاء أحد منهم إلا نقد البيت وبناه فتذهب هيبته في صدور الناس من صدور للناس. Cewa an misala Abdulbar ya ce akwai ranar da cewa Haruna Rashid shine Amirul Mu'minin na lokacin Abbasiyya. To shi sai je gurin Imam Malik ya ce mishi gaskiya shi na da complain, shi yana so ya rushe ɗakin Ka'aba ya ƙara ginawa ya yi irin na Abdullahi bin Zubair. Shi irin na Abdullahi bin Zubair yake so ya yi a rushe na Hajjaj ɗin nan, domin shi Abdullahi bin Zubair ginin da ya yi irin ginin da manzon Allah yake son ya yi ne. Domin shi manzon Allah ya ce da ba don ma mutane sabon musulunta ba ne, da dama mun ji wannan a baya hadisin shi ma ɗin Ya ce da ba don mutane samun musulunta ba ne, da shi Ka'aba zai sa ƙara mata girma har sai yanda sai an shigar da Hajar al-Aswad da ciki, shigar da ita ciki, kuma a mata ƙofofi biyu ba wahala, ka shiga nan ka fita a ƙofofi biyu. Amma manzon Allah ya ce mutane sabon musulunta ne, sai su ce a yana hana kuma kaza kaza, a sai manzon Allah ya kale kawai. Sai sa manzon Allah bai wuce ba, ya kale yayin da take. Shi kuma Abdullahi bin Zubair shi ya amma zai zo yana nuna shi sabon musulunta ne lokacin fahajja tabi'u. To wa zai nuna wai wani sabon musulunta? Kawai shi ya rushe, kuma yana da ikon shi, sai ya rushe ya ƙara sabunta gina, sai ƙofofi biyu ya yi ƙara mata faɗi har Hajar al-Aswad sai da ta shiga ciki, yanda manzon Allah yake son yayi. To kaga shi kuma Hajjaj da ya ga bai kamata a haka ba, ya faɗa ma shugaban shi ya ce ya rushe, sai ya rushe ya irin nashi yanda yake so, aka toshe ƙofa ɗaya, aka rage mata girman, aka fitar da Hajar al-Aswadin ciki. To shi kuma wannan Amirul Mu'minin Haruna Rashid yana son shi ya rushe irin na Abdullahi bin Zubair din, shi ma irin yadda manzon Allah yake so. Sai Imam Malik ya ce mishi, ya Amirul Mu'minin, kakka haka, amma saboda dalilin da yasa ni haka ba don wai ba na son wa irin wannan ba ne ko na irin wannan, dalili shine kada ya zamo cewa dukkan kowane sarki in ya zo an ga kayi wannan yayi, shi Hajjaj sarki ne a garin shi, shi ma Abdullahi bin Zubair sarki ne. To sai zama duk sarkin da ya zo sai ya gushe, wannan sarkin ya zo ya gushe ya ƙara gina, wannan sarkin ya zo ya gushe ya ƙara gina, wannan wannan wannan, kai ma yanzu ka zo ka ce haka. To idan ana ta haka, kwarjininta ido dai ba zai fita ba, amma a zuciyar mutane kwarjininta zai dan rage. Wannan ya rushe gina, wannan ya rushe gina. Sai Imam Malik ya ce mishi ya kale ta haka. Sai sa zamanin shine Hajjaj kawai na ƙarshen gina, kuma ginin shine har yanzu kawai ƙara gyara ta da ake, amma dai a ce an rushe an gyara na Hajjaj ne mu taɓe mu ɗin. Ka gani. In Allah subhanahu wanda kuma Allah ya ci da cewa Annabi Ibrahim ya ce rabbana taqabbal minna, Allah ya karɓa gare mu wannan ginin Ka'aban da muka yi. Ina rabbana taqabbal minna, ma'ana cewa waya qulani rabbana taqabbal minna, bi ma'ana suna faɗi suna cewa rabbana taqabbal minna. Waqtilifa kama qara Ubayyu wa Abdullahi bin Mas'ud, cewa an yi saɓanin malamai a karanta wannan aya, amma shi Ubayyu da Abdullahi bin Mas'ud sun karanta da cewa wa izjafa Ibrahim alqa'ida min albayt wa Isma'ila wa yaqulani rabbana taqabbal minna. Su sun bayyana suka ce wa yaqulani rabbana taqabbal minna, suna cewa Allah ya amsa mana. Su haka ma suka fassara ayan, haka suka karanta ta, ba ma sai a fassara ba, karatun ma haka suka karanta fassara haka. To waza kaga Mawudi, to nan malam Mawudi ya ce a ba shi hanya, gashi nan ya zo. To wai ana ta jin Isma'ila Isma'ila, to wai shi Isma'ila me ya fassarar Isma'ila nan? Ya ce to Isma'ilu yanda sunan mahaifin shi yake da Suryananci, shi ma Isma'ilu ba Larabci ba ne, Suryananci ne. Amma ma'anan shi dai da ake nufi da Larabci shi ne Isma'ila Allah, Allah ka ji ka amsa. Abin da ake nufi kenan Isma'ila Allah. Domin la'annal ilu bis suryaniyati huwa Allah. Domin idan aka ce ilu a Suryananci ai Allah ake nufi. Wanda muka ci baya ilu Allah ake nufi. To domin shi Annabi Ibrahim an faɗa an ce shi da yake roƙon Allah, haka yake roƙon Allah. Yana cewa Isma'ilu Isma'ilu Allah ka ji ka amsa, Allah ka ji ka amsa Isma'ilu. To sai Allah ya bashi da, to a bukatan shi ta biya, sai ambaci ɗan shi da addu'an da yake roƙon Allah da shi, ya ce mishi yana Isma'ilu, ya ce Isma'ilu Isma'ilu, ko ya sa mishi Isma'il. Dalilin sa mishi sunan nan kuma ga abin da ake nufi ma da sunan. In malamai rabbana waj'alna muslimain laka. Annabi Ibrahim ya ce ya Ubangiji ka sanya mu zama musulmai ne laka, musulmi ne laka, masu miƙa wuya zuwa ga ka, mu'minai masu aiki da imanin. In ji shi faɗa haka, in ji Annabi Ibrahim. To malamai suka ce kamar misalin Imam Qurtubi ya ce to nan gurin mai littafi ya zo, ya ce Imam Qurtubi ya ce al-Islam a nan aya fi hazal maudu al-iman wal amal jami'an.
Yace wa min qawlihi ta'ala inna ad-dina inda Allahi al-islam. Imam Qurtubi ya ce a nan gurin kada mutum ya zo yana fassara ayan nan, ya zo yana fassara ta da cewa rabbana wa Allah musulmai ne musulmina, kuma ya fassara bisa ga cewa Allah ka sanya mu zama musulmai gare ka. Akwai musulmai da yawa. A ya ce abin da za ka fassara shi a kai shine mu'minai masu aiki da imanin. Ba kawai mutum yana nuna shi musulmi ne kuma ba aiki da imanin. Ai ka zama mu'mini, ka zama kuma kana aiki da shi. An Qurtubi ce aka za ka fassara wannan aya. Littafin kenan Imam Qurtubi. Bakara Ibn Abbas, shi kuma Malam Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya karanta ala jam, ce musulmi na laka. Shi aka karanta, ya karanta bisa ga jam'i. Allah ka sa mu zamo ga baki ɗayan ni da ɗana da zuriyar mu zamo al'umma masu miƙa wuya zuwa gare ka. A ce in ji Annabi Ibrahim kenan. Shi Malam Ibn Abbas haka ya karanta ala jam. Har ma an manta an fara bayanin aya, wannan aya rabbana wa ja'alna muslimain laka.
ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa rabbana waj'alna muslimain laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antas samiul alim tawwabur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce rabbana, ya Ubangijinmu, waj'alna muslimain laka, ka sanya mu masu imani da kuma aiki da imaninmu kuma da cikin zuriyarmu. Allah ka sanya al'umma masu miƙa wuya zuwa gare ka, masu imani. To a nan gurin malaman nawa su ma suka zo suka ce to ga su nan su ma sun zo, aikin su ya zo. Aka ce wa min zuriyatina, daga shashin daga cikin zuriyarmu a samu ummatan, al'umma musulmatan laka, masu miƙa wuya gare ka, masu miƙa wuya gare ka. Allah wa arina manasikana, Allah ka nuna mana gurin ibada inda za mu je mu bauta maka. Allah kuma tub alaina, Allah ya gafarta mana, innaka anta tawwabur rahim. Lalle Allah kai ne mai gafara, ar-rahim, kuma mai gafarta ma ko wa da kuma, inda Annabi Ibrahim. To a wannan aya da Annabi Ibrahim ya roƙa Allah, malaman nahu suka ce da Annabi Ibrahim ya ce mu Allah min zuriyatina ummatan muslimatan laka, malaman nahu suka ce min ɗin nan da Annabi Ibrahim ya ce hiya littabidiya, ita tana nuna cewa na shashi ne, shashin a wasu, domin cewa la'anna Allah qad a'lamuhu anna minhum azzalimin. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da Annabi Ibrahim cewa a cikin zuriyar shi akwai azzalumai waɗanda musulmai ne amma kuma su azzalumai ne, marasa imani ne. In ji malaman nawa suka ce min shashi ake nufi, cewa yana nufin cewa wa min zuriyatina ummatan muslimatan, Allah ka sanya daga shashin al'ummanmu, daga shashin jama'a a samu zuriya wanda suka kasance cewa masu miƙa wuya zuwa gare ka, masu imani. In ji malaman nawa suka ce abin da ake nufi kenan. To ummatan muslimatan, qala wal ummatu huna aljama'atu. Malamai suka ce in aka ce al'ummatan anan ana nufin cewa jama'a ake nufi, ba al'umma ba, jama'a za ka fassara akai, in ji malamai. Kuma qad yadluqu lafazul aya ala ghairi hazil ma'ana, wa minhu qala ta'ala inna wajadna aba'ana ala ummatin, cewa wannan ma'ana Misaga da aka ce ummatan, ummatin tana ɗaukan ma'anoni da yawa. Takan ɗau wata fassarar. Akwai inda wannan ummatan ɗin muna so mu ji shi a jama'a ko za ta iya zuwa ta ɗauka ma'anan cewa addini da ka ɗau haka. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala faɗa bisa ƙolin kafirai da Allah ya ce in da suka ce inna wajadna aba'ana ala ummati, mu dai mun samu iyayenmu ne bisa ga wani addini can. To nan za su ce ne bisa ga wasu jama'a, kaga sai dai su ce addini. A nan ummatin abin da ake nufi kenan. To ka gani, saboda haka ma'ananta tana caccanzawa. Da kuma misalin faɗin Allah ta'ala da Allah ta'ala ya faɗa ya ce wadda ka gaba da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilu. To nan ummatin misal kolan da Allah ya a suratul Yusuf cewa suka ce to muhallin shahidin mu a nan ne ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wili. To ummatin nan za a ce jama'a ne ko addini za a ce ko me za a ce? Ai ba da hinin wa zaman, ai can bayan wani lokaci ne da zamani. Abin da ake nufi aiki nan da ummatin a wannan aya na suratul Yusuf wadda ka gaba da ummatin. To saboda haka wannan ma'ana tana ɗan ummatin ɗin tana ɗan wasu ma'anoni da yawa a cikin Alƙur'ani, ba kuma wa'annan ba ne kawai ba. To Annabi Ibrahim ya roƙa Allah ya ce Allah wa arina manasikana, Allah ka nuna mana gurin ibada inda za mu baute ka, inda za mu bauta maka. Mun gina, to ina za mu bauta maka, ya za mu bauta maka? Tubu alaina, Allah gafarta mana. To malaman lugga a nan suka zo suka ce asalin manasika da aka ce min nasaka ake nufi, daga nasaka aka samo shi, wa huwal kasalu shine wankewa, wanda yuqalu minhu nasaka saubuhu iza gasalahu. Kamar yadda za mu ji cewa ana cewa mutum ya wanke kayan shi, idan ya wanke me za a ce? Nasaka saubu ko ya wanke kayan shi. To saboda haka nasaka yakan ɗaukan ma'anan cewa wankewa, yakan ɗau haka. Kuma ashe shari'a, asalin shari'a, idan aka ce idan mutum ya zamo abidun, za ga ana ce mishi nasikun, mai yawan bautan Allah. Idan kana abidun, idan ya zama mai bautan Allah ne za a ce mishi nasikun, mai yawan bautan Allah. To ka gani, kaga saboda haka na saka ita ma din malaman duka ita ma din suka kawo ma reference ɗinta da yadda take zama ma asalin kalmar daga ina aka samu ta. To nan aya da muka je a baya, wannan aya na baya da Annabi Ibrahim yake roƙon Allah ya ce Allah ya sanya a cikin shashin jama'a a samu al'umma wanda za su zama masu imani, masu miƙa wuya su ga Allah. To kaga a nan fa kowa ya shiga, in dai a cikin al'umma ne musulmai da kafiran da kowa ya shiga, amma a ciki ne aka samu akwai wanda musulmai, akwai wanda kuma ba musulmai ba. A cikin musulman kuma su mana akwai masu imani, akwai marasa imani. Domin su masu imani wanda suke aiki da imaninsu, su za gansu ba ruwansu, su ba ruwansu da wani abu, ina su kai Allah ne kawai. Ba irin wanda suke da awon su mu'minai ne, ai su bayan Allah ne, su irin masu suna da wani ko su suna da wani matsayin, ko su suna ganin su manya ne, akwai kuɗi, akwai mulki, akwai wannan, ina ko akwai ƙwaƙwalwa, akwai ilimi, duk wannan ba shi ne ba. Za su nuna su musulmai ne, amma kuma in dai imani ne ba su cika masu imani ba. Kuma yadda ya faru wannan lokacin inda aka samu cewa wata mata Dubora da ta taɓa mutuncin manzon Allah, waɗanda suka nuna bai kamata a mata komai ba, suka nuna ma suna ma yin alawa da rai ga waɗanda suka kashe ta, suna wai alawa da rai saboda abin da suka yi bai dace ba. Kaga waɗannan ko ba cikakkun mu'mini ba ne su. Kaga kila ko tsoron an ce ne in suka nuna cewa an yi daidai, ko kila wani matsayin za su rasa, ko za a rasa wasu kuɗi, ko gwamnati za su nuna ba ruwansu da su, wai su ce to ai bai kamata a yaka ba. A'a, to kaga wannan ko idan su ya dan karkata zuwa ga dan duniya nan, Ka gani, amma da a ce cikakkun mu'mine ne kawai Allah kawai ba su da kowa, duniya me duk an batta. To su sai kuma sai sa su kuma suke ganin wai kashe ta ita Deborah da aka yi wai an yi laifi. To kuma saboda haka ina jayo hankalin 'yan uwa musulmai waɗanda suke ganin cewa wai ana cewa justice for Deborah. To ce wanda ake yi, kar ku zo ku ce za ku faɗa da su ko ku zage su don suna cewa justice for Deborah. Ku ƙale su, in suna ɗaga takardansu kuma ku ɗaga ku taya su, ku ɗaga ku taya su ma, ku kuma ƙara da cewa justice for anybody that insult Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku ƙara da haka cewa ai adalci, duk wanda ya kasance ta mutuncin manzo Allah a mishi adalci. Kuma su tunda sun ce adalci, ba yin adalcin ba, kaga an ma yi. To kaga adalcin suke so ai kuma an yi, an kashe ta, shine ai adalcin. Su ta nasu, su waɗanda suke ganin cewa su adalci a su Kiristoci, dan me suke yi ba kale ta ba a mata adalci? To mu kuma munan addinin Musulunci, tunda mu addinin Musulunci addini ne wanda ya zama cewa addini ne adalci ne, ana sa right thing in a right place. Su kuma addinin Kiristoci, su addinin wai su ana masu tausayi ko su addinin tausayi, tunda kawai duk abin da aka mutum yana so kawai su a tausaya mishi a bashi, kuma sai a zo daga nan a ta hauka. Yanzu wannan ba naka ba ne, kawai kaga wanda shi kawai ka ƙwace mishi, ya ce ka bashi ka ƙi bashi, sai a ce a'a dan Allah ka kai me za ka yi da shi, ka ƙale. In ma su ga kanu gaskiya kai ba za ka ƙale ba, kawai dan ban da asara sai su baka kuɗi, su su ce a ban mishi wannan, shi kuma sai a ban mishi, ko su ce a maka kaza kai a ban a wannan, kawai daidai dan ana jin tausayin wannan. Ko wani ya kashe wani, in za a kashe sai su ce a tausaya mishi, in ba an kashe shi an yi tuze gobe kenan. Ka gani shi ma ɗaga sashi za a yi, zai faji zai ɗan ji azaba a ƙale shi. Wasu a nan addinin tausayi. Ina mu addinin Musulunci in dai ba naka ba ne wai kai wai ka ƙwace, wai a ce a'a a maka adalci a tausaya mishi, aha a bashi a ban maka duka, kai kuma sai ka biya shi ko wani abu, ko a biya shi ko a ce kai haƙuri. Wannan ba wannan magana haƙuri in dai addinin Musulunci ne, naka naka ne, in ya ƙwace sai ka bashi abin shi, ba wani a ce za ka ka. Mu addinin Musulunci bai dada haka ba. To su suna nuna wai a ƙale ta ne. To amma mu kuma addinin Musulunci tunda an ce justice ne, to mu ma din sai muka yi adalci, kuma adalcin shine a kashe ta, kuma an kashe ta an yi adalci shikenan. Domin cewa idan ba a yi haka ba, kaga cewa mu kuma mun yi adalci ba, sai muka yi adalcin muka kashe, kuma a can lahira ma can za ta samu cikakkiyar adalci in suka haɗu a hawiya, nan za ta gane babban adalci mu da mu namu. To kai ba ma Kiristan ba, har musulmi ma in yi haka ba ruwanmu da ko ya tuba ko ya ce ya tuba bai tuba ba ruwanmu, kashe shi zami. Nan kuma shi da Allah ta ne musulmi ne, mu dai ba ruwanmu, kashe shi zami. Mu domin an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za mu kale ba, domin mun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine hankalin mu, kuma shine ilimin mu, kuma shine kunyan mu. Saboda ka ba wani duk girman ka ka ce wai yanzu wai zaka taɓa mutuncin manzon Allah mu kale ka, hankalin fa ya fita, ba ruwan hankali ya fita, kashe kaza ne, ba ma kunyan ka wani babban mutum ne wani mu kale kashe kaza ne, ba ruwan mu da kai. Ke da boga ko zaki gane da boga, mu ma din sai muka yi adalcin nan aka kashe ta shikenan. To amma kuma za ka ji wasu mutane suna faɗin cewa wai ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi duk wanda suke zagin shi bai taɓa cewa aka kashe wani ba. Su duba cikin Sunan Abi Dawud, ya zo a cikin hadisin Ibn Abbas, ya ce lallai wani sahabi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji ummu waladan shi ta zagi ta taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai gaba gon shi da wai ita wai ummu walidan shi haka ne ya kashe ta. Manzon Allah ba taɓa ko ya kashe ta. Da labari ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ga wani sahabi na ya kashe Walidan shi ya Rasulullah dan ta taɓa mutuncinka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala fashhadu fa inna damaha hadarun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala na'am, ku saurara ku ji. Kun ga wannan mutum jininta da ya zubar ya halasta wanda da ya ma kashe. Wasu ma suna fasawa akan cewa an kashe banza, ba abin da za a ba da, bantane a ce ko za a ba da diya ko wani abu, an kashe babu da babu ne duka wanda ma da aka yi haka. Ka gani to kuma ana cewa wai ai manzon Allah bai ce ba. Kaga ko bai zai ce ba, wannan na nuna mana cewa wanda ya hakan kashe shi za a yi. Yasa mu ma din mu musulmai wannan dubogan da ta haka muka nuna mata justice, ma din muka kashe ta, ba mu kale ta ba. Shine dama adalcin da suke cewa a mata adalci, in sun ɗaga kuma ku ɗaga, ba zagi ba faɗa. Kuma ɗin da wannan tun da ku musulmai ne kun san abin da ake nufi, kuma mu'minai masu aiki da imani, kaga mun san abin da ake nufi, kuma mun tafi akan haka. To saboda haka justice for Deborah da suke cewa to ba laifi bane wannan, kuma ɗin mun san ɗaga kuma ku ɗaga, wannan ba laifi bane, kuma ku yi, ku kuma ƙara sa justice for anybody who insult Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma ƙara da haka duk wanda ta mutunta manzon Allah mishi adalci, kawai adalcin kashe shi shikenan. Saboda haka kisan nan da aka mata muna ma goyon baya a haka wanda aka yi hakan, Allah saka musu ma da aka wanda suka yi aikin nan daga kashe su, aka yi justice din wanda da ma aka yi haka, aka yi justice aka kashe ta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa to Allah, Annabi Ibrahim ya ce Allah ka sanya ummatan musulmatan laka, al'umma masu miƙa wuya zuwa gare ka, in ji Annabi Ibrahim. Wa qad yantuqu lafzul ummati ala ghairi hazal ma'ana, minhu qala ta'ala inna wajadna aba'una ala ummatin aba'ana. Cewa saboda haka malamai suka ce kada mutum ya ji ummatin ummatin wai ya zo yana fassara shi a ma'anan da ya sani. In ba a wannan, domin shi alkur'ani za ka samu kalma ɗaya mai ma'ana kusan 1000. To saboda haka wannan kalmar ma kakkaji ta wani gun ka karanta bisa ga jama'a, ka ce ai Allah ka sanya a cikin jama'a, ko ka ji wani abu ka ji ta da ma'anar ummatin ka fassara a jama'a. Ga shi misali da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa bisa ga ƙaulin kafirai da suke cewa wai inna wajadna aba'ana ala ummatin, mu mun samu ai iyayenmu ne ala ummatin. Nan me zaka ce? Zaka ce ne mun samu iyayenmu bisa ga kan wasu jama'a, kamar fasaranta maka kaga wata mayiwa, mun samu iyayenmu ne ala ummatin bisa ga wata addini. Ka fasara ya canza anan, daga fasara yana canzawa a wasu guraren. Da kuma misalin faɗin Allah ta'ala da ya ce wadda ka gaba da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilu. To nan mahallin shaɗin mu da kawai shine wadda ka gaba da ummatin. To nan ummatin zaka ce ne nan kuma jama'a, ka san umma zaka ce ai ba da hinin wa zaman, bayan wani zamani da wani lokaci, abin da ake nufi kenan. Da nan kuma a wannan aya na suratul Lut aka ce ummatin ɗin nan ai ba da hinin wa zaman ake nufi. Annabi Ibrahim ya ce to Allah wa arina manasikana wa tuba alaina, Allah ka nuna mana manasikana inda za mu ibada mu bauta maka, Allah kuma tuba alaina, ka gafarta mana. Wal ulama lugga, to malaman lugga su ma sun zo suka ce to wannan manasikan mun ji ta anan, to wai meye asalin manasika, meye asalin kalmar manasika? Suka ce ai min nasaka wa huwa al-gusulu yuqalu minhu nasaka sawbuhu idza gasalahu. Wa fi shari'i ismul ibada yuqalu rajulun nasikun idza kana abidun. Cewa malaman lugga suka ce asalin manasika daga nasaka aka samu shi, sharewa. Huwa shine kamar yadda yanzu mutum in ya wanki, me za a ce? Na saka saubuhu iza gasalahu. In da ka wanke kaya za a ce na saka saubuhu, ya wanke kayan shi. Haka za a furta, haka za a faɗa.
To amma kuma in dai a shari'a ce, in mutum ya zama aka ci mishi nasikun, kaga ko ana nufin me mai bautan Allah ne. In dai a shari'a ce aka ce mutum nasikun, mai bautan Allah ne ake nufi, abin da ake nufi. Ƙara aka ce wasu malaman suka ce to mun ji maganan malaman cewa lugga asalin wannan kalmar da abin da aka samu ta. To da Annabi Ibrahim ya ce wa tuba alaina, Allah ka gafarta mana, ka yafe mana. To waqtil fal ulama fi hadha alqawl, malamai fa sun yi saɓani a wannan zance da Annabi Ibrahim ya faɗa kai wa tuba alaina din, an yi saɓani kan me? Domin cewa su annabawa mun dai sun cewa ma'asumin ne, ko ba sa laifi, ba wai ba za a ce wai sun yi zunubi ba, sai dai in su tauku aula, ba irin mu ba ne su. To kuma sa zo suna Allah ya gafarta musu, mu ne in muka ce Allah ya gafarta mana kuma yi zunubi ina mu ma san adadin zunubin da muke yi ba. To ka gani in ma muna yi ba mu san ko muna yi ba, mutum shi zai ga abin da yake ma wanzu wani mutum wanda bai nan zai ga duk abin da yake ba ma laifi yake ba, daidai kawai yake yi. To wasu sun san laifi suke amma ba su san adadin shi ba. To kaga shi annabi kuma shi yana cewa wato alaina, sai sa malami suka yi saɓani. Ai qala da'ifa, malam da'ifa ya ce ai da ya ce wa tubu alaina, ai bi ma'ana talabat tasbit wa dawam, la annahuma kana lahuma zamban, in ji shi malam da'ifatu ya ce ai da Annabi Ibrahim ya ce Allah ka sanya mu, Allah gafarta mana, Annabi Ibrahim yana so ne mu ga su tabbata a gaskiya da shari'a da bin Allah. Abin da yake so kenan, ai ba don wai Allah ga a'a, su tabbata a gaskiya, abin da yake nufi kenan, in ji shi ya faɗa haka. Ya ce kamar yadda manzon Allah yake kenan, tunda shi manzon Allah ma Allah subhanahu wa ta'ala, shi manzon Allah, Allah ya ce ghafarallahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. Allah mai ce Allah ya gafarta manzon Allah zunubin shi wanda ya wuce da wanda zai. To dama shi ya ma yin ne bai yi ba, balantana ma a cikin nan gaba ma zai duk bai yi ba. To kuma Allah ya ce ya gafarta mishi. To kuma ya ce yana yin istighfari mai a mara su 100 a rana, kuma yana manzon Allah wanda aka yi duniya dan shi, aka yi lahira dan shi, amma yana neman gafara na Ubangiji. Kaga shi ma din kawai dai saboda mu ma din ko dan mu ma mu gani yanda manzon Allah neman gafaran Ubangiji yana mai manzon Allah yana neman gafaran Ubangiji, kawo ko mu ma faɗaka mu gane abin da muke yi, sai sa manzon Allah yake haka. In kaga daga da wannan ne za ga cewa yan ɗaikata Tijjaniya ya zama na cewa suka samo yin in suna yin lazimi, in suna yin istighfar kwano suke yi, adadi 100 suke yi, tarbi 100 suke cikawa in dai lazimi suke yi. Amma kuma in dai suka zo zifa sai su yi ta 30. Duk sun yadda suka ji manzon Allah na yi, su ma kawai suka kuka suna yi. To shi ma manzon Allah ya ce haka yake yi. Ka gani shi da kuma ba a ba laifin da yake yi, amma yana neman gafaran dai Ubangiji Allah subhanahu wa an Zuhair. To an waito daga Zuhair bin Muhammad fi kitab al-Azraqi fi akhbar Makka, lamma farga Ibrahim alayhi salam min bina'ul bait qala ay rabb qad faragtu fa arina manasikana wa tub alaina. Fa ba'atha Allah ta'ala ilayhi Jibril fa arahu tawaf al-bait فقال له طف به سبعة, وفعل هو وإسماعيل عليه السلام. خف استلمان ركنا كل طواف, فلما أكمل سبعة صليا خلف المقام ركعتين, فقام به جبريل فأراه المناسك كلها, الصفا والمروة والمنى ومزدلفة. Cewa an waito daga Zuhair bin Muhammad a cikin littafin Malam Al-Azraqi fi akhbar Makka akan cewa tarihin garin Makka, ya ce yayin da Annabi Ibrahim ya idar da gina Ka'aba, sai ya ce ya Ubangiji, mun idar da gina Ka'aba, na gama mun idar. To Allah ka nuna mana to mun gina ya za mu yi wa ibadan nan ma ya za a yi ta. Kuma akwai yawancin annaba in za mu lura da cewa Allah zai ce kai shi kaza ne, sai sun yi kuma sai Allah ya nuna musu yadda za su yi kuma. Wa zai ce in kun gama za ku kaza ku kaza a gaba, sai ko ya ce to a gama yin kaza. In an gama sai ce to ga gashi kuma in kuka ga yadda ake yin ibada sai Allah ya aiko muku wanda zai nuna muku. Shi ma sai da Allah ya umarce shi bayan ya gama sai ce to Allah ya zamu ibada, Allah ya kuma mala'ika Jibrilu duk nuna mishi yadda ake yin ibada. Mala'ika Jibrilu ya sako ya yi ɗawafi ya kewaye ɗakin Ka'aba su bakwai. Bayan ya yi haka duki in ya zagawa haka yana sumbantan rukunin Yaman, yana sumbatan shi. Kaga cewa yanda mala'ika da ya Jibril ya duk saka Annabi Ibrahim yake, sai da idar da ɗawafin Ka'aba sai ya ce mishi to shi ma yayi. Sai ya ɗawafi shi da Annabi Ismail, su ma suna yi suna sumbantan Hajar al-Aswadi, suna sumbantan wannan dutse wanda zaka gan shi yana kusa da Ka'aba ga wanda ya je, amma ba wanda zai iya gane shi sai an nuna wa mutum saboda an canza komai. To wannan dutsen duk yi sai sun sumbata su ci gaba suna yi suna sumbanta suna yi suna sumbata har sai da suka yi kwara bakwai ɗin nan cif. Da suka yi sai suka tsaya maqam Ibrahim, dama nan ne ake yin sallah ko? To sai suka yi rako'i biyu na nafila. To yanda dai mala'ika Jibril ya yi sai ya ɗau, sai yanda sai annabi sai mala'ika Jibril ya ɗauki Annabi Ibrahim sun man talaka ilal uquba, sai ya kai shi jamratul uquba. Nan ne ina wurin jifan shi ɗan ko? To suna zuwa nan jamratul uquba ɗin kawai sai ga shi ɗan ya su kawai mai za su yana ganin su ko gama ya zo ya ɓata aiki shine burkitau yana ganin su su gama. Ha sai mala'ika Jibril ya hango shi ɗan fa akaza saba asiyat wagama wa kabbara wa amara Ibrahim an yaf'ala fa fa'ala hatta afala shaytan summa dalaka ila jamratul wusda fa arada lahum shaytan fa akaza Jibril saba hasiyat wa da Ibrahim fa kabbara wa gama fa amara Ibrahim an yaf'ala fa fa'ala hatta afala shaytan. Cewa suka je jamratul wusda shi ma na gurin dama jefan shi ɗan ne, sai gashi ɗan ya yaka a gan ya za a yi gashi nan dai a nan a gama ya ɓata. Sai mala'ika Jibril ya ɗauko duwatsuna bakwai ma ya ɗauka ya ba mala'ika Jibril shi ma bakwai, ya riƙe bakwai shi ma ya riƙe bakwai. Sai ya samu shi ɗan ya kabbara jefa mishi wa'innan duwatsuna, ya Allah akbar yana jefa mishi. Shi ma Annabi Ibrahim ya yi, mala'ika Jibril shi ma yi, har sai shi ɗan ya gudu. Suka je jamratul wusta, sun je na farko shi ɗan ya zo, na biyu ma duk inda ake jefa shi ya zo, har sai da ya gudu bai ƙara ba, ya ji abin da ba zai iya ba. Summa ata bihi Muzdalifa faqala ha huna yajma'u an-nas as-salawat. Da ya zo da shi Muzdalifa sai ce kaga nan nan ne mutane duk sallolin suke tarawa ana, in ji mala'ika Jibril ya ce mishi haka. Summa ata bihi Arafa, sai suka je gurin tsayawan Arafa. Da suka ce faqala lahu, sai mala'ika Jibril ma ya juyo ce wai shin hal arabta ma ra'aituka a gaituka, shin wai ka ma gane duk abin da nuna maka, duk wani abin da muka ka gane? Ya ce arabtu, na gane. Ya ta ce mishi hal arabta ma a ra'aituka, hal arabta ma a ra'aituka? Ya ce arabtu, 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 arabtu. Daga nan aka samu me Arafa, Arafa, Arafa. Daga nan gurin ne kawai sun tsaya ne tsaye. Sai ya ce wai ka san me na faɗa maka? Ya ce arabtu, arabtu, arabtu. Daga nan aka samu Arafa. Wannan tambayan da mala'ika Jibril ya mishi. To famin summa, famin summa, famin samma summiyal Arafa Arafa. Summa amarahu an azana fi nas bil hajj. Sai mala'ika Jibril ya ce ka tashi ka kira mutane musu su zo a hajji. Yanzu an gama komai sai kai ka kira a zo a hajji. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa azin fin nas yatuka rijalan wa ala kulli bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiq. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka kira mutane da hajji, don mutane za su zo maka ta ko'ina, wa'innan su zo, wa'innan su zo.
To kai ma wannan hajjin da Allah ya ce a kira, to Annabi Ibrahim kamar ka tashi ka kira mutane. Sai ya ce to kai fa kulu in ce me ya zan faɗa? Ƙada sai ya ce ka ce ya ayyuhan nas ajibu rabbakum, su uku zaka ce. Ce ya ayyuhan nas, ya hau kan dutse ya ce ya ayyuhan nas ajibu rabbakum, ya ayyuhan nas ajibu rabbakum, sai dai su uku. Sannan fa sami a kullum man fi qalbihi misqala zarratin min al-iman, duk wanda a zuciyar shi akwai imani ko kwatankwacin kwayan zarra ne sai da ya ji wannan kiran a wannan lokacin da in dai kana da imani, sai wanda ke imani duk sai da ya ji wannan kiran suka ji. Kuma aka zo mun bayyana Abhar, irin su 'yan Abhar mun sai da nisan Abhar sun yi hannun riga da ita da Makka da Yaman, wallahi sai da suka ji. Waɗanda dai suke da imani a nan garin sai da suka ji kiran nan da suka zo suka yi hajji. Faƙala Annabi Ibrahim ya ce labbaik Allahumma labbaik. Ɗan Yaman suka amsa mishi. Haka su ne farkon wanda suka ji kira, sai yan Abhar, sannan sai sauran yan gari. Amma dai yan Yaman su suka fara ji suka amsa mishi kiran shi. Waƙala wasu malaman suka ce har yan Sham, domin cewa hajji Ishaq wa Saratu, Annabi Ishaq ɗan Annabi Ibrahim kenan da matar shi Saratu, wanda muka ji kissansu a baya, su ma ɗin sun zo hajji. Kiran da suka ji Annabi Ibrahim ya yi, su ma tun daga Sham suka zo suka yi hajji. Domin wa kana Ibrahim kuma ya hujjuhu kullu sana adal buraq hatta mata. Kuma ya zama mana cewa ɗakin Ka'aba Annabi Ibrahim kullum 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 sai ya zo ziyarar Ka'aba har sai da ya mutu, har sai da ya wafati Annabi Ibrahim. Waja a fi kitab al-Azriki, ya zo a cikin littafin al-Azriki fi akhbar Makka, an Muhammad bin Sabit anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam annahu qala kana nabiy min al-anbiya idza talakat ummatuhu lahiqal Makka fata'abada biha huwa man amanu ma'ahu hatta yamutu. Cewa ya zo a cikin littafin al-Azriki a cikin labarin garin Makka, an Muhammad bin Sabit daga Muhammad bin Sabit, cewa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle a cikin annabawa akwai annabin da idan al'ummar suka halaka zai salallabo ya zo garin Makka ba kwan shi, shi da waɗanda suka imani, tun da ya san nan gari amintacce ne sai ya zo ya tsaya ta ibada. Shi da waɗanda suka yi imani su kansu ma ɗin sai sun zo na kawai idan su fake. To saboda haka kuma annabawa da suka mutu a nan, Annabi Nuhu fa mata biha Nuhu, Annabi Nuhu a nan ya rasu a garin Makka. Kuma don me ya zo ɗawafi kuma yayi a ƙarshe a nan ya rasu. Shi ma Annabi Shi'isu ya zo ya yi ya rasu, Annabi Hudu, Annabi Salihu. To anan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci. Idan mun zo gobe za mu ji sauran kisan bayani akan hajji. Da fatan wata juma'a idan mun zo za mu ji bayani akan hajji idan Allah ya so. Allah da mu aika da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka mana fahimta da ganewa, Allah ka saka mu iyamu da alkhairi, Allah ka saka mu malaman mu da alkhairi, Allah ka mu shik da wasu mun boci tsawon kwana da lafiya jaha annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ji kanka kana shakali mai yasin jaha annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah mu riƙe ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah zo na da kasan mu lafiya jahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu daga tsautsayi, asara, wa ba'i, jaza'i, talauci, faƙau, kai da shirri, makirci, hau kunya da nashi na bani baban gani ba, shirin mutum da aljan zahiri da na batin da Allah tsare mu da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima أبلق الخاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.